أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم يا إخوة الإسلام وإخوة الإيمان. Jama'a, yau muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarkin zina. Amma jama'a, kada ku manta ku danna mana alaman subscribe, sannan ku share, ku like, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani. Malamai sun ce mafarkin zina yakan yi nuni akan ha'inci ko kuma sata. Domin mutumin da ya yi sata yakan ɓoyewa, yana ɓoyewa kamar mutumin da ya yi zina. Amma malamai suka ce mutumin da ya yi mafarki cewa gashi nan yana zina, wannan yana nuni akan zai ha'inci wani mutum ko kuma zai yi sata. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ya ga wata mazinaciya ta fuskanto shi, ta yo wajen shi, tana neman ta yi zina da shi, wannan yana nuni akan zai samu wata dukiya ta haramun. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi yana zina da wata mata budurwa kyakkyawa, wannan yana nuni akan yana tozartar da dukiyan shi akan wani hukunci wanda ba nan ya kamata ya tozartar da ita ba. Sannan idan mutum ya yi mafarki cewa ya yi zina amma gashi nan an tsaida mai da haddi, wannan yana nuni akan zai samu fa'ida na ilimi ko ilimin fiƙihu ko kuma addini idan ma'abocin ilimi ne.